Aiki ya yi kyau. Dan wallahi nan a dai sauna da na biyo nan ɗaya da aka yage mun kurumbo. Aka yagen kurumbo kuma aka fasan gilas. Saboda shi wanda ya taho bai ganni ba, ni ma ban gan shi ba. Aka taho muka haɗu aka yi azan kuma ko sisi bai ban ba, haka aka yi ban haƙuri. Na haƙura na je har yanzu dai ban ma samu na siya ba wallahi.
Takaici wai ƙofar da take rau ɗin gidan gwamnati wai soso aka sa mata a ciki, kuma soson da aka sa biredin mahaukaciya ne. Shi kansa mai girma gwamnan jihar Kano yana zaune a can tsallake, ya ga abin da ake ciro a ƙofar na ƙarfe 1 ukun dare. Muna tare da shi akan rawul aka zub da wannan ƙofa da take kan rawul ɗin Government House, wanda kowa ma ya alfahari da zubar da ita da aka yi, saboda wannan ƙofa ta kare titina da dama, ba a ganin wanda zai ta gabas, ta kudu, ta arewa, ba a gani. Saboda su kansu ma'aikatan gidan gwamnati suna complain akan cewa wannan ƙofa tana kare musu, saboda ko gwamna ne ya to ba za ka san gwamna ya to ba, sai daga baya za ka san gwamna ya to. Mu babu abin da za mu ci Abba Kabir Yusuf a jihar Kano sai dai mu ƙara masa godiya, kuma Allah ya ta shi riko da abin da yake a wannan gwamnatin tashi.
Al'ummar jihar Kano, yau mun tashi da ganin wani abin mamaki, musamman ganin wannan shi roundabout da aka zo aka rushe shi. Idan ka kula, shi wannan roundabout za mu iya cewa guri ne wanda yake taimakawa harkokin sufuri a wannan jihar Kano tamu. Ganin rushe shi, to kowa sai ya sa ayar tambaya, me wannan roundabout yayi? Kaga yawancin guraren da ake rushewa akan ce guri ne ko na wane ko na wane ko na wane. To shi ko wannan guri ne kai tsaye za a iya cewa na al'ummar Kano. Kuma gurin lokacin da aka yi shi a baya, gaskiya gurin za a ga ya yi kyau, ya ƙawata cikin birnin. Kuma an ka kula, guri ne wanda yake gudanar da harkokin sufuri, kowa yana gudanar da harkokinsa. Za mu iya cewa gurin gaskiya a ra'ayina ni kai tsaye rushe wannan roundabout hakan bai yi daidai ba.
To wannan abu da gwamnati take yi, ta wani ɓangaren abu yayi, ta wani ɓangaren kuma abu bai ba, saboda ita harka ce wacce za a riƙa duba mafita al'umma da kuma abin da al'umma suke buƙata. Yanzu kamar ɓangare na makarantu da ake, wannan abu ne wanda yake mai kyau, wanda kuma gwamnati tana yi, abu ne mai kyau, amma ya kamata in ana sara a riƙa duban bakin gatari, saboda duk abin da yake na alfanun al'umma mu muna goyon baya a matsayin mu na yan ƙasa kuma yan jiha, kuma duk abin da zai kawo jiha ci gaba mu muna goyon bayan sa.
Duk abin da aka san an yi shi ba daidai ba ko zai cutar da al'ummar jihar Kano, kawai a rushe shi a gyara. Wannan shine ra'ayina.
Abu da aka yayi daidai. Allah ya ƙara lafiya, Allah ya sa ka shine alkhairi.
Wannan ba ci gaba ba ne ba. Ya kamata a ce gwamnati ta tsaya ta concentrate akan abin da ya kamata wanda za a samu ci gaba a jihar Kano da faɗin Najeriya baki ɗaya.
Mataki da gwamnati ta ɗauka ba daidai ba ne. Kamata ya yi a ce sai ta fara iza wasu abubuwa a jihar Kano wanda talaka zai gani, eh tabbas ta motsa, ta fara yin wasu ayyuka, tukunna hankalinta zai dawo kan wannan. Dole 'yan adawa su dinga cewa kamar gilli ne a ran gwamnatin, duk wani abu da waccan gwamnatin ta yi ta rushe. Kuma kamata ya ce ta fara ɗora foundation na yin aikin ta ita ma, ko ma a yaya ne a ce ta ƙirƙiri wani aikin nata ita ma ta yi, daga baya ita ma sai ta zo ta wayanda duk bai dace ɗin nan aka yi su ba, sai ta bi su ta san yadda za ta yi da su.
Kan yayi daidai, kama wannan rawul ɗin da kake gani, idan ka taho, wanda zai taho daga nan hannun tafiya, mai tahowa wanda zai taho daga Hotoro bai fiye maganin wanda ya shigo mai ba. An sha yin azdan a daidai kan wannan rawul ɗin, ni na gani da idona.